Annabawa suna cikin wannan inuwa, zaɓaɓɓun manya-manyan bayin Allah suna cikin wannan inuwa. Haka kai ma makarancin Alƙur'ani, Allah zai saka a cikin wannan inuwa. To dan Allah, wanda ya riƙe Alƙur'ani ya samu wannan matsayi, ya ci riba ko bai ci riba ba? To saboda haka ƴan uwa, wanda yake wasa da karatun Alƙur'ani ya san cewa Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Ka dage ka riƙe shi abin yi, ya zamto maka bauta, ya zamto maka ibada a ko da yaushe. Duk lokacin da kake zaune babu abin da kake, buɗe Alƙur'ani kai ta karantawa. Ko ka shiga cikin damuwa ne da baƙin ciki, an ɓata maka rai, kana buɗe Alƙur'ani in ka fara karanta, zaka ji zuciyanka ta yi sanyi. Saboda haka ƴan uwa, Alƙur'anin nan mu ƙara riƙe shi gam, mu ƙara riƙe shi da kyau. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ba zai taɓa mene ba? Ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Domin in ka kula, tun da kake a duniya baka taɓa jin wani littafi wanda yake an kiyaye shi shekara da shekaru. Mu duba mu gani, tun daga lokacin da aka fara, ko in ce tun daga hijira kawo yau, shekara dubu nawa? Shekara dubu da ɗari nawa? Da 445. To ku duba ku gani, har kawo yau ba a taɓa samun an canza wa Ƙur'ani wani harafi guda ɗaya ba. Ba a taɓa canza ba. Ko ka zo kana karanta ma, malam ya baka hadda ka je ka haddace, ka zo kana faɗin kalma ba daidai ba, misali kalman wasalin yana sama ne, sai ka faɗi wasalin a ƙasa, zaka ji malam bai duba Ƙur'ani ba ma, zaka ji ya ce maka, "A ba haka ba ne, ka gyara ka bane." Eh, ko kana karanta, mai saurare ya ji ka kana ɓata, zai ce, "Kai, karatun nan ba haka yake ba." Saboda mene? Allah ya riga ya saukar da shi a yadda ya saukar da shi, kuma ya yi alkawarin zai kiyaye shi. Duk littattafan da Allah subhanahu wata'ala yake saukarwa, bai taɓa saukar da wani littafi wanda ya yi alkawarin zai kiyaye wannan littafin ba sai Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala yake cewa cikin Alƙur'ani, "Inna nahanu nazzalna zikir wa inna lahu lahafizun." Allah ce lallai mu ne muka saukar da Alƙur'ani, kuma mu ne za mu kiyaye shi. Kai kana ganin ba dan kiyayewan Allah da Alƙur'ani ba, da tuni Yahuda ba su cancanza ayoyi ba, da tuni ba su cire wasu surorin ba ma. To amma ba zai taɓa yiwuwa ba, babu wanda ya isa ya canza wani harafi daga cikin harufan Alƙur'ani daga nan har duniya ta tashi, tunda Allah ya riga ya alƙawarin shi ya saukar, kuma ya alƙawarin shi zai kiyaye kayansa. Saboda haka duk wanda ma ya zo zai yi faɗa da Alƙur'ani, to ya san cewa yana faɗa da Allah ne, ba da musulmai yake faɗa ba. Domin Allah shine alƙawarin zai kare kayansa, kuma zai kare shi, zai kiyaye shi. Yan uwa, a nan abin da nake jan hankalinmu shine lallai mu riƙe Alƙur'ani, mu kuma dage da karanta shi. Abin alfahari ne a matsayinka na musulmi a ce yau gashi littafin da ya fi kowanne littafi a wajen Allah da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce yau ka haddace wannan littafin, ko kuma a ce yau a cikin wannan littafin ko ina ka ga dama za ka iya buɗewa ka karanta. Wannan abin alfahari ne a matsayinka na musulmi. Littafin da musulunci ya fi kowanne littafi ji da shi, a ce yau ga ka duk inda ka ga dama a cikin wannan littafin za ka buɗe ka karanta ka rera. Eh, wannan abin alfahari ne a matsayinka na musulmi. Don Allah dan Annabi, mu ƙara dagewa, mu ƙara jajircewa akan zuwa makaranta da kuma kan bita a gida. Kar a turo ka makaranta ka taho ka laɓe a hanya, kai baka a makaranta, baka a gida, sai an tahi a juya da kai a matsayin ka je makaranta. Wannan kana cutar kanka ne, baka cuci iyayenka ba, baka cuci malaminka ba, ka cuci kanka ne. Domin mu sani cewa karatun nan idan ka dage ka yi, waye za ka yi wa? Kanka. Ba iyayenka za ka yi wa ba in ka yi, sannan ba malaminka za ka yi wa ba in ka yi, kanka ne zai amfana. Mun gane? Sannan a ƙarke wani malami yake cewa ba ka samun ilimi sai da abubuwa guda shida. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin.
Zuka'un wa hirsun wasdibarun wa bulgatun wa irshadu ustaz wa dole zaman. Wannan abubuwa guda shida, malam ya ce ba za ka taɓa samun ilimi ba sai da waɗannan abubuwa guda shida. Na farko, malam ya ce zuka'un, kar ka yadda a makaranta ka zamar da kanka soko, ka dage duk yadda za a yi ka ji kai mai basira ne, kanka yana kawo wuta, eh? Kar ka zama dolo-dolo a makaranta, a ce a yi karatu ba ka ganewa. Duk hanyar da za ka bi ka zamar da kanka zaki mai gane karatu, to ka dage ka bi wannan hanya. Wa hirsun, sannan ka zamto mai kwaɗayin yin karatun. Ka ji a zuciyarka so nake sai na haddace Ƙur'ani. Ka ji a zuciyarka so nake ko ban haddace Ƙur'ani ba sai na sauka Ƙur'ani, ko ina na iya karantawa. Biyu kenan. Wa hirsun wasɗibarun, zuka'un wa hirsun wasɗibarun. Sannan ka zamto mai haƙuri. Idan baka yi haƙuri ba, ba za ka yi karatu ba. Dole sai ka yi haƙuri da dokoki na makaranta. Yau ka zo late, an buge ka. Yau ka ƙi zuwa, gobe ka zo, an zane ka, eh? Ka kasa riƙe, ka kasa faɗin karatu, an maka bulala. Duka irin waɗannan sai ka yi haƙuri da su. Idan ka ce ba za ka yi haƙuri ba, sai ka ga ƙarshe ka tafi ba ka yi karatun ba. Fahimna? Wasɗibaru wa bulgatun, sannan da guziri na yin karatun. Me ya guziri na yin karatu? So saboda karatun Ƙur'ani kusan ana yin hima mu ce fi sabilillahi ne. Amma me babban guzirin? Ɗan abin da ake baiwa malam, eh? In sati yayi, yi ƙoƙari ka riƙe shi, kar ka yadda ka taho ba shi, ka zo a komar da kai gida. Ka koma da kai za ka kai gidan nan, kila za a iya ƙara maka aya biyu ko aya uku, amma an komar da kai gida ba a ƙara maka ba. Ka ci gaba ne ko ka ci baya? Ka ci baya. Amma an ka riƙe kana zuwa ka miƙa, sai a yi maka ƙarin ka, sai ka je ka zauna ka yi bita. An gane? Sai wa irshadu ustaz, sai wato shiryawan malaminka, da irin hanyar da ya ɗora ka akan karatu, ka yi ƙoƙarin ka ga kana bin wannan hanya. Ya ce maka makaranta yana so ka zo lokaci kaza, to ka yi ƙoƙari ka ga kana zuwa daidai wannan lokacin. Ko kuma ya ce maka yana son kullum zai ƙara maka aya kaza, to ka yi ƙoƙarin ayan nan idan ya ƙara maka, ka yi ƙoƙari ka riƙe ta. Sai na ƙarke, wa ɗuli zaman, ka ɗauki tsawon lokaci kana yi. Kar ka yadda da a ce wai ni na fara karatu shekara 1, shekara 2, har yanzu ban sauka ba, ko kuma ni har yanzu ba na gane karatu. A ka ƙara dagewa. Dama ana ɗaukan dogon lokaci ana karatu ne, ba a gaggawa. Daga lokacin da Allah ya amsa maka, sai ka ga kuma wahala ta ƙare, kawai kana ta yin karatu ne. Fahimna? Waɗannan abubuwa guda shida, Malam ya ce ba a samun ilimi sai da su. Saboda haka mu dage mu riƙe waɗannan abubuwa, mu kuma yi amfani da su wajen neman iliminmu, sai mu ga Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala baki ɗayanmu ya ƙara mana basira. Waɗanda suke da basira a cikinmu, Allah ya ƙara musu basira. Waɗanda kuma basiran nasu gata gata nan, su ma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu basira, ya ƙara mana baki ɗaya. Allah ya ƙara ganar da mu wato alƙur'aninsa. Allah ya ƙara sauƙaƙa mana wajen karanta alƙur'aninsa da kuma wajen haddacewansa. Allah kuma duk abin da muke karantawa, Allah ka sanya mana ladan shi a cikin mizani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kuma ya sanya Ƙur'ani ya zama hujja a gare mu, kar ya sanya Ƙur'ani ya zama hujja a kanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ta yaya ɗan halal za ya canza ubansa bayan tun haihuwa shi yake renansa? Sun kasa gane zuma da zaki idan aka lasa. Magajin siri tafiyar ka dole su kasa. Assalamu alaikum.